In za a gyara dama an targaɗe aka yi, aka zo gyara sai ka ji ba daɗi. Saboda haka fatan mu shine hukumar Hizba alheri take nufi. Ko da kun ga wani kuskure ya faru, to ba da nufin mu kuskuren ya faru ba. Kuma in mun gani muna gyarawa. In jami'anmu ne muna yaba musu inda suke ƙoƙarin aiki, in sun yi kuskure kuma muna musu faɗa mu gyara musu. To alhamdulillah, kamar yadda dai aka gani, hukumar Hizba a yau ta gayyato TikTokers domin a tattauna mu ga irin gudunmawar da wannan hukuma za ta bayar domin tsaftace da tsarkake wannan kafa ta sada zumunta bisa abubuwan da ake gani, wasu masu kyau, wasu marasa kyau. Kuma daga cikin abin da muka tattauna shine wannan hukuma ta Hisba umarni da take da kyakkyawa idan ya bayyana ba a yi, da kuma hani da mummuna in ya bayyana ana yi. To mun ga a cikin harkar TikTok akwai abubuwa da ake yi masu kyau, wasu na amfani da wannan suna koyar da ilimi ma, har karatun Ƙur'ani na ga wasu na koyarwa, wasu na koyar da harshen Larabci, wasu na koyar da kasuwanci, wasu kuma suna wayar da kan mutane akan harkokin rayuwa da aure da makamantansu. In kuma ka dawo ɓangaren munkari, zaka tara wani ɓangaren kuma ana sheƙi aya, ana baɗala, ana yin abubuwan da bai kamata ba, ko maza na yi, mata na yi. Sakamakon wannan ne yasa wannan hukuma tare da sahalewa mai girma gwamna muka kirawo domin mu gaya musu shirye-shirye guda huɗu da mai girma gwamna yi zai tallafa ma waɗanda suke a wannan ɓangare. Ɓangare na farko shine ɓangaren sana'o'i. Waɗanda suke cikin wannan harka amma matsalar su ta sana'a ce, suna son mai girma gwamna taimaka musu, za mu ware su, mu tantance su, mu ga irin sana'ar da za su yi, za mu ba su dama su rubuta mana abin da suke son za su yi, in an ba su kuɗi me za su yi da shi. Idan muka gamsu da abubuwan, za mu sa su a cikin list, za mu kai mai girma gwamna, su ne waɗanda za a ba wa jari. Ɓangare na biyu shine ɓangaren waɗanda suke karatu. Wasu mun tabbata karatunsu ya tsaya, wasu suna yi ba su da halin da za su ci gaba. To su ma idan suka kawo mana takardunsu da burinsu suna son su ci gaba da karatu, ko sakandire ko institution ko jami'a, su ma za mu tattara su mu tantance, aika mai girma gwamna, kuma za a ɗauki nauyin su ci gaba da karatu ko a gida ko a waje. Ɓangare na uku su ne ɓangaren aure, waɗanda su suna son su yi aure, amma kamar yadda mai girma DG ya faɗa, sai ka ga da an ce mutum wannan ƴar TikToker ce, sai ka ga kana ji ma sulhu za ana cewa ƴar TikToker ce, mutum ya ce a shikenan, ai ba ta da kirki. Ana ga duk wanda ya shiga harkar nan kamar ba shi da kirki. To muna son mu gyara wannan harka yadda nan gaba ma mutum da an ce ƴar TikToker ce zai ce in dai ta ɓangaren wacce Hizba ta tantance ne, to ni ina ciki. To kun ga ashe kenan Hizba ta shigo ne domin ta gyara wannan harka ta kuma kawo maslaha a ciki. Sannan waɗanda suke da matsala kuma na sun shiga wata matsala ko na karayar zuciya ko na wata damuwa da suke da ita ko wata rashin lafiya ko wani abu da yake damun su a harkokinsu na rayuwa, da kuma muna da ɓangaren da za mu ba su shawarwarin yadda za su inganta rayuwarsu. Waɗannan su ne ɓangarori guda huɗu.
Waɗanda suka firgita ba ma su zo wannan zaman ba, me za ka ce?
Eh, to kaga yadda dai aka cika. Wanda suka birgita yanzu da an ba su labari za su ga yanzu ma wani da ya ga motar prison ta fita da zai fita da gudu, aka ce masa ai wannan ɓangaren kotu ne. So yanzu dai an san ba kame ba ne, ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne, a'a tattaunawa ce da ba da shawarwari a matsayinmu na iyaye. Kun ji kuma uwa ga ta nan Dr. Hadiza irin shawarin da ta bayar, kun ga DG shawarin da ya bayar, Dr. Mujahid, kun ji duk abubuwan da muka gaya muku abu ne duk da ya dace kuma ku ce kun yi wa wasu. Saboda haka muna fata daga wannan zama za mu ga canji a shafukanku, za mu ga canji a maganganunku, za mu ga canji a shigarku, za mu ga canji a yadda kuke gudanar da wannan harka. Kuma na tabbatar in ku kuka canza, kowa ya ga cewa kun canza, to sauran za ku isa wa da mutane sama da miliyan 20 da suke amfani da wannan kafa, za su ga irin nasarar da aka samu kuma za su kawo ci gaba.
Game da kaman da ake yi, akwai waɗanda suke ta ƙorafi cewa ana kama ɗalibai kuma bayan suna da shaidar nunawa, me gaskiya?
To, ai shi kamen an tashi ai kowa ake kamawa in dai an same shi a gurin laifi. Kamar yadda na faɗa, matakan da muke bi guda biyar ne. Ba so muke mu dinga gaya wa mutane dabarunmu ba don kar su gane dabarun. Shi yasa kaga wasu sun yi maganganu, bai kamata su yi maganganu ba don mu ba su tuntuɓe mu ba. Ɓangare guda suka ji sai suka yi mana hukunci. To kowa gwargwadon hankalinsa, gwargwadon iliminsa, gwargwadon basirarsa, yasa kuka ga mu damu, wasu sun zage mu, wasu sun yabe mu, wasu sun ce mun yi daidai amma akwai kurakurai, wasu sun ce mun yi daidai amma ba haka ya kamata a yi ba. Duk mun gode wa kowa. Kuma mun yi amfani da inda muka yi kurakuran in akwai, insha Allah za mu gyara. Za a ga canji a operation ɗinmu na gaba, ba daina operation za mu yi ba, za mu ci gaba da operation na tsaftace jihar Kano daga laifuffuka, za mu ci gaba da operation kauda baɗala. Saboda haka wannan operation ba tsayawa zai ba, amma in akwai wani guri da aka samu kuskure daga jami'anmu, insha Allah za mu gyara wannan ɓangare.
To duba da akwai kafafen sada zumunta da yawa, akwai Facebook, akwai Instagram, kuma duk yawancin abubuwan nan su ma ana yi. Wannan tagomashi 'yan TikTok ne kawai?
Yanzu da su muka fara. Kin ga kan mu ɗebo abin da yawa ya zo ya fi ƙarfin mu. Amma yanzu in muka ga mun yi nasara a nan, to kuma za ku ji an ce ana gayyata kuma 'yan Facebooka su zo, daga nan sai 'yan Instagram, sai 'yan kaza. Don kan mu kwaso da yawa, amma yanzu da an ga cewa nan ɓangaren ya yi tasiri wanda muka ɗauka guda ɗaya, wanda muka ga shi ya fi sauri, saboda shi abu ne na sakan tun daga sakan 10 zuwa minti 10. Kun ga abu ne mai saurin saurare, wanda ake saurin ji, ake saurin gani, ake saurin shiga. Ƙananan yara sun shiga, matasa sun shiga. To wannan ne yasa muke ganin mu fara da 'yan wannan ɓangaren. In mun yi nasara, to sai ko mu shiga sauran ɓangarori.
A harkar kaman nan da ake yi, akwai wasu wurare daban da ake cewa hukumar Hisba ba sa zuwa, an fi zuwa kamar manya-manyan
Kamar ina?
Sun yi ƙorafi
hotel.
Faɗi guraren.
kamar cewa sun ce kamar na irin foreigners waɗanda baƙi.
To da an ce ba a zuwa.
A'a, cewa aka yi ba a je ba.
A'a, tsaya malama. Da ce aka yi hukumar Hizba ta yi shuru, ta yi bacci. Yanzu mun farka. To an fara da wani guri, ko ina ba wani guri a jihar Kano da za mu tsallake. Muna nan za mu zo ko ina za mu sanar da ku abin da ake ciki insha Allah ta'ala.
Akaramakalla, a ɓangaren shugabanci na 'yan TikTok, mun ji ka ce yanzu SR shine wakili, ya zama shine shugaban su kenan?
Bai zama shugaba ba.
To ya abin yake?
Zai zama zai na tattara mana bayanai zai. In ya gama tattarawa, ai a nan za a yi zaɓen, mu za mu tantance mu ga wa ya kamata mu naɗa. Shi wakilin Hizba ne a cikin harka kawai. Insha Allah.
Sada zumunta akwai wasu videos da muke gani wanda 'yan Hisba su suke kaman mata. Ba
So yake a tura Dr. Hadiza da waɗannan su je su kamo mata?
A'a, an dai ce wai mata wai tunda akwai mata wai su riƙa kama mata.
za mu dawo kai ta.
Ok, mata su dinga kamo mata. To kin ji Malama Hadiza, in za ta tafi kamo mata sai ki shirya ki dinga kamo mata. Ta ce ba su da ƙarfi. Kuma su mata ne suna gidan mijinsu ƙarfe 10.
To
Su ma matan ai kamata a ce ƙarfe 10 malama kowace tana gida. Yanzu su matan da kuke cewa fito da su, to duk suna gidan mazan su ƙarfe 10. Ba to ina za su gansu su fito su ma. Saboda haka abin da muke so a gyara, mu ma ba so muke mu kama ba. So muke mu zagaya mu ga kowa yana harkarsa. Hatta su masu sana'ar ai ba ca muka yi a daina sana'ar ba. A tsaftace gurin. Wanda ya zo, ai ko a Saudiya da Makka da Madina akwai gurin sai da abinci, akwai gurin sai da kifi, akwai gurin kaza. Amma ki ga mutum ya zo da iyalinsa, ya yi fakin, ya siyo abincinsa, ya tafi. Ba za ki ga an haɗa kaɗe-kaɗe da raye. Ba ma son mu nuna muku hotunan da muka ɗauka saboda muna ga akwai, shi yasa duk yanzu ba ku ga namu hoton ba ai. Muna da matakai biyar yadda na faɗa. Na farko, mutane su mana ƙorafi. Ƙorafin nan aka zo takarda ake rubutowa, sai ki ga wata unguwar mutum 10 ko 20 sun rubuto sun sa hannu. Ana mana kaza bai dace ba unguwar nan Hizba, mun kawo ƙara. To mataki na biyu sai mu tura 'yan surveillance, suna da kyamarori, daga cikin kyamarorin wani bairo ne. Ka ba zan gaya muku ma yadda suke ɗauka abubuwan ba. So za su je su zagaya su yo mana bidiyo da hotuna na abin da ake. Kun ga mataki na biyu, an kawo mana ƙara, mun bincika mun tabbatar. Mataki na uku sai mu nemi warrant, search warrant, wanda zai ba mu dama mu je mu operation. Na uku sai mu sanar da DPO da yake area cewa za mu zo, za mu yi operation saboda a ba mu kwaba. Na ji ko? Na huɗu idan mun, na biyar in mun kamo sun zo nan, ga kotu Najeriya amma ba ma fara kaiwa kotu sai mun kira Malama Hadiza, mun kirawo ta yi an yi wa'azi. Wata sai mu ga cewa daga bayanan da ta yi mana wallahi talauci ne. Wata daga bayanan da ta yi mana maraici ne, an saki babarta, an kori babarta, an wulaƙanta ta, an zubar da su, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba kulawa. Saboda haka ba yadda za ta yanzu karamar yarinyar nan da aka zo ɗauko ta aka yi bara daga wani yanki aka kawo ta Kano aka ba ta kwa shekara 12, da kun ganta sai kun yi kuka. Karamar yarinya an yi amfani da talaucin mahaifinta, ga maraici, ga mutuwa aure, wani gidan ya karye, mai gidan ya gudu ya bar yara da iyaye ba kulawa. To duk waɗannan abubuwan sai mu ga cewa wannan ba kotu ya kamata mu kai su ba, kamata ya mu ceci rayuwarsu, mu tallafa musu da jari, mu tallafa musu da shawarwari, mu tallafa musu. Wasu zaka ga in ka tambaye su ma me yasa kika fara shaye-shaye, in ta faɗi wani abin sai ka ga kai kanka sai ka yi hawaye. To irin waɗannan sai mu ware su, mu tantance su, sai mu ware su, sai mu kira iyayensu, sai mu ba da shawarwari, mu ba da gudunmawa ne da za a taimake su. Wasu kuma sai ki ga so huɗu ta zo nan, wata so biyar, wata so shida. Ana zuwa ana tirji sai mu kai ta kotu. Ba ma karɓar ko kwabo sai alƙali abin da ya ce. In ya gamsu da hujjojin da muka bayar ya mata hukunci, in bai gamsu ba ya sallame ta, mu dai mun iya abin da za mu iya.
Kun ji matakan da muke bi. Wasu lokutan kuma sai ku ga da na kirkin da ba na kirkin ba sun haɗu a guri ɗaya. In aka zo operation, ya zaka gane? Ba da zaka gane. Yanzu misali, ɗaliba ta ce ta taso, ta yi jami'a ma bata iya dafa indomi ba. Ta taso tafiyar kilomita sama da 20, ta zo don ta ci indomi, ta hau mota. Motar nan nawa ake hawa? Ga nisan tafiya don ta yi indomi. Ke yanzu dan Allah ki yarda da wannan hujja? Wai ta kan hanya ta fi daɗi. Ki yi jami'a ma baki iya dafa indomi ba. Sannan kina ji, waɗannan abubuwan duka mu muna son mu rufa mutane asiri. Da yanzu akwai wanda ya kira ni ya ce an kama yarsa, student ce, ɗaliba ce, mai kirki ce. Na ce, "Kana WhatsApp?" Ya ce eh. Sai na tura masa hotonta da shimi tare da wani ƙato. Bai ƙara bugo waya bai, sai ni na ta kiransa ya ki ɗauka. Na ce, "A'a, ai shawara zan baka, duk wanda ya tura yarsa karatu ya dinga bi." Shawara ce. Yanzu muna ƙoƙarin haɗa kai da Jami'ar Bayero domin ba da shawarar yadda za a gyara hostel, a dinga yin hostel a cikin jami'a, yadda ɗalibai in suna ƙarƙashin jami'a, suna cikin jami'a, ba a samun wannan matsalar. Wanda suke fitowa waje, sai ki ga a cikin wani hostel ɗin da karuwai da ɗalibai da masu zaman kansu, wasu sun gama karatun ma sun kama gida sun zauna, da ejen ejen da suke ba da gidaje. In ka zo operation ba za ka gane wannan ɗaliba ce, wannan mai zaman kanta ce, wannan duk sai an tattaro an zo nan, sai a ce, "To ke ɗaliba ce, nuna ID card ɗinki." Yanzu DG ana zuwa ya ce duk ɗaliba a daren nan aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card a daren aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card. Amma kun ga wani zuwa ya mana sharri ya ce mun aske wata gashi. Yanzu muka ce mu kamo shi mu zo da shi nan ya faɗi wanda ya aske gashin da wanda ya aske mata gashin da lokacin da ba shi da wannan hujjar. Amma mu da yake gyara muke so, ba ma son mu ta ɗauko rigima. Wasu sun mana ƙage, wasu sun mana sharri, wasu sun mana, amma duk mun yafe musu saboda mu gyara muke so. In muka ce za mu shiga shari'a da mutane ko mu fitar da evidence ko mu faɗi dalili ko mu sa yaran da muka gani ana baɗala da su, mun zuba da mutuncin wasu. Wasu 'ya'yan manya ne ma. To amma duk mun shanya wannan, mun jure a matsayin mu na masu son mu gyara, ba sai mun fito da namu ba. Mun san waɗanda suka zage mu gobe za su da suna yaban mu. Waɗanda suke ga ba a yi musu daidai ba za su gyara. Mu ma ma'aikatanmu da suka yi ba daidai ba mun taka musu birki, mun hukunta wasu, mun ma dakatar da wasu, saboda so muke mu gyara ita kanta hukumar Hizba. So da haka ku ba mu haɗin kai, in kun ga gyara ko kun ga kuskure ku dinga kiran mu a waya kuna gaya mana. Ku ma 'yan Hizba ne, dukkan ku nan 'yan Hizba ne, don kowa yana son ya ga an gyaru. Ba wanda duk kuma za ku ga duk mutanen nan da suka yi magana ba wanda ya ce baɗala daidai ce, sai dai ce ko an ba hanya ba daidai ba, ko ba yanzu ya kamata a yi, to yaushe za kamata a yi? In za a gyara dama an targaɗe aka yi, in aka zo gyara sai ka ji ba daɗi. Saboda haka fatan mu shine hukumar Hizba alheri take nufi. Ko da kun ga wani kuskure ya faru, to ba da nufin mu kuskuren ya faru ba. Kuma in mun gani muna gyarawa. In jami'an mu ne muna yaba musu inda suke ƙoƙarin aiki, in sun yi kuskure kuma muna musu faɗa mu gyara musu. Yanzu gashi DG, akwai ɗan Hizban da muka kora, gaba ɗaya muka kore shi daga Hizba saboda ya yi rashin ɗa'a. Saboda haka muna muku fatan alheri. Wassalamu alaikum.